Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. A yau da taimakon Allah maɗaukakin sarki za mu yi magana ne akan rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu a Almadinatul Munawwara ala sakinaha afdalus salati wa atammu taslim. Ita ce shafin rayuwar Annabi alaihi salamu ta biyu bayan ya bar rayuwar Makka ya koma Madina. To na farko abin kulawa shine Madina kamar sauran garuruka take da kafin zuwan Annabi alaihi salamu. Sannan gari ne mai yawan annoba, akwai mashashara a garin mai ƙarfi wadda ikon Allah ya sa su ko mutanen garin ba sa kamuwa da ita, amma in baƙo ya zo yanzu nan ta make shi. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya lura cewa Madina, wato muhallin da take a doron ƙasa, muhalli ne mai muhimmanci dangane da musulunci. Idan ya koma can akwai kariya ta harkar yaƙi, sannan kuma akwai abin yi na sana'o'i, sannan kuma cibiya ce ta fatake da suke wucewa, da abin da ya fito a nan zai saurin fantsama cikin duniya. Saboda haka Annabi alaihi salamu ya zaɓi Madina, kuma yana son daman mutane wanda suke jarumai gogaggu a gurin yaƙi, sannan kuma wanda suke da zuciyar ba da gudunmawa da taimako. To duk sai Allah ya sa sun haɗa wa'annan. To don haka Annabi alaihi salatu wassalamu ran da ya bar Maka ya shiga Madina, kafarsa ta taka garin Madina, abinda yi wa Madina na farko shine ya ɗaga alƙadarin Madina. Abu na biyu, ya dawwamar da ambatan Madina ila mulki yamati. To wannan shine abin da yi mata. Sannan abu na biyu, alayhi salatu wassalam ya mai da ita harami, kamar yadda Maka take harami, ba a farauta haramin, ba a cire ganye ko itace wanda ya fito da kansa. To shi ma sai ce inni haramtul madinata baina labataiha, na haramta Madina tsakanin labobinta guda biyu. Saboda haka kusuro Madina gabar da yamma, kudu da arewa, ya mai da ita harami. Kuma sahabbai ruwanullahi alaihim suka je suka fitar da wannan haraman. Shi yasa duk mutumin da Allah ya sa ya tafi Madina, to daga lokacin da ya zo shiga gari yakan yi wa Allah magiya cewa Ubangiji, wannan haramin manzanka ne sallallahu alaihi wasallam, na haka ina roƙonka ka haramta nama na, ka haramta mutunci na gaburan wutar wacce take horarriya gobe alkiyama. Sai kai salati ga Annabi alaihi salamu ka shiga garin. Kamar yadda ita ma Maka in mutum zai shiga sai wa Allah kirari, ya kuma gaya masa cewa inna hazal harama haramuka wal amna amnuka, wannan haramin haraminka ne, aminci amincinka ne, na zo maka da garuruka masu nisa da zunubi masu tarin yawa ɗimbi, saboda haka ina roƙonka gafarta min. To haka ake. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya roƙi Allah akan ya ɗauke wa Madina wannan annoba da take fama da ita, ya mai da cutar ta koma Juhfa. An ce guri ne wanda yake ba kowa, kufai ne. Kuma Allah ya amsa addu'ar ya ɗauke ta, kuma Madinan ta zama a yanzu ita ce tafi kowane gari a doron ƙasa tsarki na iska da kuma lafiya. Sannan ƙasar garin sai ya ce mumina, turbatuha mumina, ƙasar garin Madina wato mumina ce. Sannan iskar garin kuma naƙiya, Wato tsatsarka ce. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya fita Masjidin Suƙuya, ya zauna a nan gurin alaihi salatu wassalam, ya yi addu'a, ya ce: Allahumma inna Ibrahim nabiyullahi wa khaliluhu da ali Makka. Annabi Ibrahim alaihi salamu wato annabin Allah ne ko badaɗin Ubangiji ne, yawa maka addu'a. Sai ce wa ana Abdullahi wa rasuluhu, ni ko bawan Allah ne manzansa, da auta lil Madinati, ne wa Madina addu'a da kwatankwacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙa wa Maka, wa mislaha wa mislahu ma'ahu, ko na roƙa wa Madina ninkin abin da Maka take da shi. Saboda haka Madina ta zama tana da ninkin albarka wato akan Maka. Sannan yayi addu'a ya ce Allah kai wa ‘ya'yan itacen Madina albarka, Allah kai wa mudin Madina albarka, Allah kai wa sa'in Madina albarka. Saboda haka Madina tana da wannan alheri da ta samu wato daga Annabi alaihi salam. Sannan abu na huɗu, ya ɗauki Madina ya mai da ita ta zama ita ce cibiya ta addinin Musulunci. Daga nan ake tsare-tsare, a yi shirye-shirye na mazaje, a tanadi malamai, a tanadi alƙalai, a tanadi jakadu, a tanadi sojoji, a tanadi kwamandoji, sannan a tanadi 'yan kasuwa. Duk wani wanda ake buƙata da mata na gari, to Madina a nan ake yi. Sannan kuma daga nan Musulunci zai fita shiga duniya. Idan an fita aka samu wata matsala, to Madina za a sake dare, ita ce tudun mun tsira. To a nan za a yi tsare-tsaren da za a yi kuma shi kenan a sake komawa. Don haka Annabi alaihi salamu sai ya ce innal imana la ya'ruzu ila al-madinati kama ta'ruzu al-hayyatu ila juhuriha. Imani zai tafi tattara a Madina kamar yanda macijiya take komawa ramunta. Wannan hadisin yana da fuska guda biyu. Ɗaya fuska tana nuna mana cewa duk wani abu na duniya sai yana da cibiya. Don haka Madina ita ce cibiya. Daga nan Musulunci zai fita zai shiga ko'ina a duniya. Idan an samu matsala nan za a dawo, ita ce tudun mun tsira, kuma a sake shiri a sake komawa. Ɗaya kuma fuskar ta hadisin tana nuna cewa wato Musulunci ya fita daga Madina kamar yadda maciji ke fita daga rami. In ya fita ya fasa kai, kowa sai dai ya gudu a sa ido. To amma lokacin da aka fara kai masa duka, wannan ya kai masa wauta na wannan ya kai masa wauta, in ya san kai da kansa to ba shi da matsera, sai dai ya koma raminsa. Wadai wannan ita ce ɗaya ma'anar cewa nan gaba abubuwa za su yi wa musulmi yawa, abubuwa za su taɓarɓare, amma imani sai ya koma Madina kamar daga nan ya fita. To duk da haka wannan da ya nuna mana cewa Madina tana da wato matuƙar alfarma kenan. To zuwan Annabi alaihi salamu shine ya sa ta zama wannan. Da abin da za a duniya idan babu cibiya ba mahaɗa, to nan abin baya yi ko ba a samun alheri a cikinsa ko baya ɗorewa. Don haka abin da za mu sake lura da shi a nan baya ga wannan shine shekarar farko da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga Madina, da me da me suka faru. Abu na farko dai shine gina masallacin Quba, wanda aka gina shi akan takawa, wanda Ubangiji yake cewa la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan masallaci na Quba da Annabi alaihi salam ya gina farkon zuwan sa Madina shine farkon masallaci. Sannan masallaci ne wanda yake da alfarma, akwai mazaje a gurin wanda suke zaune. Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu, suna son tsarkaka, Allah kuma yana son masu tsarki. Annabi alaihi ya tambaye suka faɗa masa in sun yi bayan gari irin yanayin da suke yi na tsarki, Ubangiji ya yaba musu akan wannan. Sannan wannan masallaci na Quba, Annabi alaihi salamu bayan ya bar shi ya shiga cikin garin Madina ya gina masallacinsa mai alfarma alaihi salamu. Duk Asabar ɗin duniya Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya je masallacin Quba ya kai musu ziyara, ya yi musu bangajiya na zuwa sallar Juma'a, ya kuma ga lafiyar wanda ba samu damar zuwa ba, menene uzurinsu. To wannan Annabi alaihi salamu yakan tafi akan abun hawa, in ba abun hawa kuma a ƙasa yake tafiya.
Har yanzu a nan Madina akwai hanyar da ake bi a ce ana kiranta Darbus Sunna, ita ce hanyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu yana bi har ya bar duniya. Ta wannan tafiya da yake alaihi salatu wassalamu, ana samun mutane da ƙabilu daban-daban da suke nahiyar, idan zai je sukan fito da iyalansu su taru su yi masa sannu da zuwa, kuma ya wuce ya tafi Quba. In ya gama kuma ya dawo, za su taru su yi masa a sauka lafiya. Wannan sai zama babban abu ne mai alfarma bayan Allah suka samu a nan. Sannan kuma sai ya gaya mana alaihi salatu wassalamu cewa masallacin Quba, duk wanda ya alola ya tafi masallacin Quba, in ya sallah raka'a biyu, ta'adilu umratan, ta daidai da umra. Wannan wata alfarma ce wadda masallacin Quba yake da ita. A kowace rana mutum ya je, a kowane irin lokaci ya je, idan ya yi alola ya sallah raka'a biyu, sai Allah ya ba shi ladan umra, saboda alfarma da Annabi alaihi salatu wassalamu yake da ita. To wannan an gina shi ne a shekarar farko daga zuwa Madina. Sannan daga nan kuma sai gina masallacin Annabi alaihi salatu wassalam mai alfarma, shine Almasjidin Nabawi, wanda yanzu yake cikin Madina ake zuwa ziyara. Yana cikin masallatai guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, al-masjid al-haram wa masjidi haza wa masjidi Iliya. Masallatai uku su ake daura siddi a tafi, takanas ta Maka ko takanas ta Madina ko takanas ta Kudus, a ɗaura siddi a tafi. Wayannan masallatai guda uku ya ce akwai masallacin harama na Maka, akwai masallacin sa na Madina alaihi salam, akwai kuma masallacin Kudus. Wanda ya je masallacin Madina, idan ya yi sallah raka'a, in ya sallah farilla a ciki, wato tafi sallah wato raka'a 1000, abin da yake ciki kenan. To ya gina wannan masallaci. Sannan a wannan shekarar Annabi alaihi salatu wassalamu ya gina wato ɗakunan matansa masu alfarma, wato gidansa kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma gini ne wanda ya nuna cewa Annabi alaihi salamu abin da ya zo a kai a kansa yake har ya bar duniya, domin gida ne da aka yi shi da kewaye ba mai faɗi ba. Ɗakunan nasa an ce yaro matashi haka in ya miƙe, in ya ɗaga hannunsa sai ya taɓa rufin ɗakin, kuma mutum ba zai iya kwantawa a ɗakin a miƙe ba, inda ya kwanta sai ya yi irin kari uku da sauke ɗin nan. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu. Kuma shimfiɗarsa kamu 2 ce da rabi tsawonta, faɗinta kuma kamu 1 da rabi ne. A haka alaihi salatu wassalamu yake kwana, kuma iyalinsa ma a haka suka zauna. Sannan in aka yi ruwan sama yana iya zartatuwa domin zarbar dabino da ita aka rufa kuma aka yi al'amudi. Sannan ba wani ƙyaure ba ne da gidan wanda za a ce na baƙin ƙarfe an sa an kare. To haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya rayu a wannan. Sannan akwai farfajiya wadda 'yan baƙi suka zo lokacin a nan yake zama, kawai ce a ce su shigo nan, sai ya zauna a gurin ya ga abin da zai da su. Sannan a wannan shekara ta daidai Annabi alaihi salam ya kulla 'yan uwantaka tsakanin masu hijira da ko mutanen Madina, suka rayu rayuwa ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan 'yan uwantakar ta nuna irin abubuwan da musulunci yake da su wanda duniya ba a iya kwatanta irin nasu. 'Yan uwantaka saboda Allah ta kai mutumin Madina wanda yake da gida, yake da iyali, yake da dukiya, zai ba wa wanda ya hijira, ya raba dukiyarsa biyu ya bashi rabi, ya raba gidansa ya bashi, kuma yana da mata biyu ce ya je ya nuna wanda yake so ya sake ta ta gama idda ya aura. Illa su ba sai da sun karɓi irin wannan ba, suka ce a'a, su dai su je su yi aiki su yi tarayya da su a wannan, a samu abin da zai zama na alheri. To Annabi alaihi sai wannan. Sannan a wannan shekarar Annabi alaihi ya rubuta constitution na farko a duniya wanda yake nuna inda ake haɗuwa tsakanin mutane masu mabambantan aƙidu, masu mabambantan harshe, masu mabambantan al'adu, su zauna ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, kuma kowane an ba shi 'yancin rayuwa. Sannan kuma aka fidda abin da za a rayu a kansa, ita ce Madina, wajen kare ta daga kowane haɗari da kuma ƙoƙarin jawo mata alheri da bunƙasa Alheri a cikinta. Ta wannan shekarar aka samu wannan. Sannan a wannan shekarar ne mahaifiyar Anas ibn Malik radiyallahu anhu ta ɗauko shi ta kawo shi gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullahi, ga yaro na kawo maka ya maka hidima tsawon rayuwarsa. To shine Anas ya zauna a nan, ya zauna hannun Annabi alaihi salamu. Sannan mahaifiyar ta zo ta sami man shanu ta wuni tana toyawa, ta ɗauko shi tandu tandu ta kawo Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce wannan a dinga amfani da shi. Annabi sai ya ji daɗin abin da ta yi, to shine ya yi wa Anas ɗin addu'a, ya salamu a kasir malahu, Allah ka yawaita dukiyarsa, wa waladahu, ka kuma yawaita ‘'ya'yansa, wa bari lahu fihima, ina roƙon ka kai masa albarka a ciki. Sai Anas ya zama dabinansa sau biyu yake ‘'ya'ya a shekara, zai yi kafin na kowa ya fasu, ya gama isare ya yanke, sannan kuma sai sake fitowa da na sauran jama'a, a gama a sare a yanke. Ya kuma haifi ‘'ya'ya maza gunzurutu masu yawan gaske, wanda wasu malamai suka ce sun kai mutum 100, banda bari banda komai. To wannan albarka addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya masa ce da mahaifiyarsa ta kai shi a wannan shekarar, ta kai shi Annabi alaihi ya masa wannan. Sannan a cikin wannan shekarar dai aka kuma canja sallah, domin lokacin da Annabi alaihi ya je Madina har tsawon wata ɗaya dukkanin salloli da ake yi wato na zaman gida raka'a bibi ne. Amma bayan an je Madina da wata ɗaya sai aka mai da sallah azhar ta zama raka'a huɗu, la'asar ta zama huɗu, isha ta zama huɗu, magariba aka batta a uku, asuba aka batta wato a biyu. Wannan a shekarar farko aka samu wannan. To sannan a wannan zuwa na Annabi alaihi salatu wassalamu a shine aka yi juma'a ta farko wadda ya ta a Banu Salim ibn Auf, wanda gurin yana nan shine masjidul Juma'a a yanzu. Sannan a nan ne Annabi alaihi sai fara yin huɗuba ta farko a duniya a musulunci, wanda da lokacin da ake rayuwa a Makka ba dama a samu damar wannan. Ya huɗuba ta farko wadda bai ambaci Makka ba, ya faɗo wani abu da ya shafe su ba. Abin da ya magana kurin akan lahira da kiyama da kuma irin yadda ya kamata ɗan adam ya kuɓuta a wannan rana ta alkiyama. Sannan a wannan shekarar Annabi alaihi salatu wassalamu ya shar'anta kiran sallah, wanda yana da ladane guda biyu, akwai Bilal ibn Rabahi radiyallahu anhu, akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum al-Qurashi radiyallahu anhu. Wayannan su ne muke wato masu kiran sallah, ladanai na Annabi alaihi salatu wassalamu, wanda abubuwa ne a cikin su kiran sallah masu alfarma, ibada ce mai yin kiran sallar wato yana da alfarma cewa in kiyama ta tashi masu kiran sallah su suka fi kowa tsawon wuya. Wanda ya samu shekara 40 yana kiran sallah zai samu yanci a gurin Ubangiji gobe alkiyama. Sannan kuma in an yi kiran sallar, duk wanda ya kwaikwayi kiran sallar to zai samu aljanna ce za ta zama tasa. Sannan in aka gama kiran sallah ya salati ga Annabi alaihi salamu, ya addu'ar Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'asu maqama Muhammad allazi wa'atta. Annabi alaihi salam ya ce halallahu shafa'a, ceto na ya tabbata gare shi. To a wannan shekarar ta farko a Madina aka samu wannan. Sannan a cikin wannan shekarar aka samu Abdullahi ibn Salamin, babban malamin Yahudawa, ya musulunta, wanda shi farkon zuwan Annabi alaihi salam Madina din a Quba ya taho ya zo ya ganin kwakwaf, domin malami ne yana da ilimi, ya zo ya ga yaya abin da ake faɗa. Sai zo ya tadda Annabi alaihi salamu a nan, wanda gurin da ake kiransa Bi'ir Azak, a wata shinguri da yake zaune ana ce da shi Bustanil Mustazal. Annabi alaihi yana zaune, sai na Abubakar yana nan, Amir ibn Fuhaira yana nan, Abdullahi dan Salami izo dan ya kalli menene kwakwaf. Ya ce yana shigowa yana ganin fuskar Annabi alaihi salam kawai sai ya sallama. Ya ce daga kallon fuskarsa ba ƙarya tare da shi, ba kuma wasa. Mai hankali in ya ga mai wasa kowane irin ɓoyo zai yi, yana kallon fuskarsa zai gane akwai wata kuskunda tare da shi, akwai wata inda inda tare da shi, amma yana gani cewa laisa wajehu laisa bi wajhi kazzabin. To sai ya ji wata kalma ta farko, to na aka fara samun hadisi na farko a duniya Annabi alaihi salam ya ce ayyuhan nasu afshu salama wa ad'imu da'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salamin. Ma'anar wannan hadisin, Annabi alaihi salam yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, ita ce take sa ƙauna tsakanin musulmi. Duk wanda ka gani ka ce da shi assalamu alaikum, shi kuma ya ce da kai wa alaikum assalamu. Ma'anar wannan, duk wanda ka ce da shi assalamu alaikum, ka ba shi tabbas cewa da ranka da mutuncinka da dukiyarka da wani sirri naka yana cikin aminci, inda ni ne ba za ka samu matsala tare da shi ba. To shi kuma wanda ka gaya wa haka, shi ma sai baka amsa ya ce wa alaikum assalamu, kai ma kwantar da hankalinka da ranka da lafiyarka da mutuncinka da dukiyarka da sirrinka, in kai mu'amala da ni ba abin da zai same ka. Annabi alaihi ce to ku yaɗa wannan. In an yaɗa wannan, to shine ƙaunar juna za ta samu. In ƙaunar juna ta samu, shine imani zai tabbata. In imani ya tabbata, shine shiga aljanna zai samu. To tun anan a Quba din ya faɗi wannan alaihi salam. To sannan bayan ya ce afshu salama, sannan sai ce wa adimu da'ama, kuma ku ciyar da abinci, kar ku zo marowata. Da wanda Allah hore maka ba mutane su dinga ci, zaka samu alheri mai tarin yawa wajen ciyarwa. Domin lanwa da in ka ba ta shiga cikin mai jin yunwa, abinda Allah zai baka yana da yawa. Akwai guraren da ma in ka bayar din, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya yanta ka gaburan shiga wuta, kamar yadda yake cewa laqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Lokacin da ake cikin wahalhalu da kunci, mutum ya ciyar da mutane, to Allah zai sa dangarma take hana shi shiga aljanna, sai Allah jinye masa ita. To yace ku ciyar da abinci. Sannan sai ce wasilul arhama, ku sada zumunta ta dangin iya da ta dangin baba, da zumunta ta hanyar aure, ɓangaren mai ɗakin mutum da ita kuma ɓangaren mai gidanta. To dole zumunta tana nan ta hanyar sadarwa da fahimtar juna da taimakon juna da kuma taya juna murna da kuma yi juna ta'aziyya in wani abu ya faru, da kuma yin haƙuri da juna da kuma girmama juna da sanin halin da juna suke ciki da ɗaukan nauyin juna. To wannan shine silul arhama. Sannan sai ce wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke ta bacci da saleba. To ita ma sallar dare aba ce mai matuƙar muhimmanci, wadda ya ce babu wata sallah bayan ta farilla da tafi sallar dare muhimmanci. Ita kuma ya ce da mu daman, yana cewa da mu alaihi salatu wassalamu, ita sallar dare alaikum bi qiyamil laili, ina umarta ku da qiyamul laili, sallah da daddare, fa innahu da abu salihina qablakum, ita ce ɗabi'a ta mutanen kirki gabaninku. Sannan wa maqarabatu lillahi ta'ala, ita ce abin da yake kusanta mutum ga Allah subhanahu ta'ala. Wa madaradatul lishaydani, ita ce guduma ta kore shaidan. Wa manjatun anil ismi, mai tsayar da mutum ce daga zunubi. Wata kafirul lisayyi'at, sannan kankare zunubi take. Sannan wada wa'ul da'il jasadi, cututtuka na ganga jiki kuma ba magani ne kasadin, magani ne kalfiyan har yau har gobe kuma. To sai ce tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna cikin ruwan sanyi ba tare da kuman goshi ba, ba tare an tsare maka hanya ba, ba tare da ka kai ruwa rana ka dawo ba. To Annabi sai faɗi wannan, Abdullahi dan Salami iji. To sai shine hadisin farko da ya ga haka, sai ce da Annabi alaihi salamu zai musulunta, kuma sai musulunta. Sai ce to amma ina so in nuna maka yadda Yahudi yake. Al-Yahudu qaumun buhutun, mutane ne wanda suke masu buhuta ne, kiran ƙarya, ba masu tabbatarwa ba tabbata bane a hali ɗaya. Su suna tare da inda maslaha take, in akwai maslaha suna nan, ba maslaha su ba sa tare da wurin. Sai ce zan boya in je bayan tufaniya, zan boya, sai ka kira Yahudi ka tambaye su waye ni. Sai bayan sun gama bayani kuma zan fito in kalmar shahada, ka ji me za su ce. Sai Annabi alaihi ya kira malaman Yahudawa ya ce musu waye Abdullahi dan Salam? Suka ce sayyidina wa bunu sayyidina.
Shugabanmu ne kuma ɗan shugabanmu, alimuna bunu alimina, malaminmu ne kuma ɗan malaminmu ne. Sai Abdullahi ɗan Salami ya fito sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A gurin ba su ɗaga ba, suka ce asharari ne a cikinmu kuma ɗan asharari. Shi ba mutumin arziki ba ne, babansa ma mutumin arziki ba ne. Ya ce Rasulullah ne haka idan ka gane Yahuda haka yake. Duk inda maslaha su take zai yadda, in ba maslaha zai tawaye. To a nan duk aka samu wannan. Sannan wannan shekarar wato naqibani wa'anda Annabi alaihi ya wakilta lokacin da aka yi mubaya'a a Makka a Akaba a Saniya, aka yi yarjejeniya Annabi alaihi zai koma Madina. A cikin wa'anda ya naɗa suka wakilci mutanensu suka shugabance su akwai As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu, shine wanda ya fara yin sallar Juma'a a Madina kafin Annabi alaihi salam ya zo. Shi ya fara yin sallar Juma'a. Shi sa Ka'ab ibn Malik duk lokacin da ya kira, in ya ji an yi kiran sallar Juma'a sai ya yi wa As'ad ibn Zurarata addu'a. To lokacin ya makance baya gani, sai mai jan gora ya ce masa meye dalilin da yasa aka kiran sallar Juma'a da kan ji kana wa As'ad ibn Zurarata addu'a? Ya ce shine farkon wanda ya fara tsayar mana da sallar Juma'a a Madina, don haka dole ne mu ci gaba da yi masa addu'a saboda abin alheri ya kawo mana. Wannan kafin na wuce, akwai buƙatar mu musulmi mu lura wanda da yake da wani abu na addini da yake ba mu gudunmawa, to ya kamata mu kalli abun mu girmama. Limamin Juma'a abin a girmama shi ne, saboda yana yi mana sallah wacce take ta musamman, wadda take zama mazaunin sallah, take zama mazaunin aikin haji, wadda ake ba mutane lada wajen zuwanta hawa biyar, lada na soke raƙumi a ba da shi sadaka, yanka saniya a ba da ta sadaka, yanka rago a ba da shi sadaka, yanka kaza a ba da sadaka, ba da kwai. Sannan kuma a ba mutum lada a kankare zunubi daga Juma'a zuwa wata Juma'ar har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. Sannan kuma an aka koma gida kowane sai an ba shi wani bonus, wani lada na musamman na shekara 200. To wanda yake wa mutane wannan ya kamata mutane su gan shi da kima. To da ka su wa'yancan da ke mutane ne da sai ji an kiran sallar ce, to wanda ya fara tsaye da sallar Juma'a kafin zuwan Annabi alaihi salamu dole ne mu ci gaba da masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. To wannan bawan Allah As'ad ibn Zurarata a hannunsa Mus'ab dan Umair radiyallahu anhu ya zauna lokacin da aka turo shi Madina ya yaɗa addinin musulunci ya kuma koya wa inda suka musulunta sha'anin addini. To a wannan shekarar shi kuma irasu. Sai Bara'u ibn Ma'rur shi kuma lokacin da aka zo yin mubaya'ar shine sai bai yadda ai mubaya a duhu ba. Yace ku sani wannan bawan Allah fa in ya komo garinmu yaƙi fa muka siya, da na kusa da na nesa, da fari da baki, kowa sai ya yaƙe mu. In kun san za mu iya jurewa to a bari a yi mubaya nan ku ba za a yi ba gara kar a fara. Suka ce za su iya. Yace ku sani duk abin da muke da shi na dukiya sai ya ƙare, wadda iyayenmu da kakanni suka tara mana da wadda mu ma muka tara da kanmu sai fa ta ƙare saboda yaƙi da shi wannan addinin. Kare ya komo garinmu wannan ta faru a ce ba mu san zance mu, suka ce ba za su yi ba. Sannan to ya yadda aka yi mubaya'a, suka ce to idan muka yi wannan mubaya'ar Allah ya ta sa al'amarin ka ya tabbata me ya namu. Sai Annabi alaihi salam ya ce ba wani abu illa falakumul janna, aljanna ce taku. To aka yi wannan mubaya'ar. To shi ma a wannan shekarar Allah ya masa rasuwa. Dukkaninsu a shekarar farko ta zuwan Annabi alaihi salamu suka rasu, wanda abu ne wanda yake hadisa babba a wurin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma wurin musulunci. So sannan a wannan shekarar ne aka fara tura sariya ta yaƙi, aka tura sai na Hamza ibn Abdul Muttalibi radiyallahu anhu ya tafi da mutum 30, dukkaninsu muhajiruna ne, babu ansaru a ciki. Suka je suka tunkari ayari na Qurayshawa wanda suka tafi fatauci. A wannan shekarar aka yi. Bayan wannan kuma Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya sake tura wata ba'asa ta biyu, shine ƙarƙashin ɗan amminsa Ubaidullahi Ubaidatu ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, wanda suka yi zabargade da abokin karawarsa a Badar. To shi ma ka tura cikin mutum 60 ko mutum 80 Ma muhajiru ne ga baki ɗaya, babu ansaru. To wannan shine farkon wato faƙi da musulunci ya isa Madina, cewa yayi ƙarfi, an fara kuma wato ganganima a ga ya za a bullo ne, ya za a bullo wannan. To wayannan su ne abubuwan da suka faru a wannan shekara ta farko. To sai kuma tsallako mu dawo shi wannan masallaci mai albarka da Annabi alaihi salatu wassalamu ya gina. To ya amfani da wannan masallaci ne saboda yaɗa risala, sannan kuma ya ɗora wa sahabbai ridwanullahi alaihim nauyin wannan risalar yadda za su kai ta duniya ga baki ɗaya. To ita wannan risala ta Annabi alaihi salatu wassalamu ita ce za mu duba ta, tana da fuska guda huɗu. Sahabban Annabi alaihi salamu a bayansa duk inda suka je za su yi yaƙi, sai sun gaya musu Allahu ibta asana, Allah ne ya turo mu don mu fidda mutane min ibadatul ibadi ila ibadati rabbil ibadi, daga bautar bayi mu koma bautar Allah maɗaukaki shi kaɗai. Wa min diqi duniya, fidda mu daga kuncin duniya ila sa'ati duniya wal akhirah, zuwa yalwatar duniya ta lahira. Wa min diqil adiyani, da kuma kuncin da addinai suka sa mutane a ciki, ila adalil qur'ani, zuwa wato adalcin alqur'ani. In kun karɓa shi kenan. A wani gurin kuma sukan ce da suka je Farisa, sarkin Farisa ya tashi zai musu wani gigiwa, da ya miƙe ya ce la adri halil maliku jahila am tajahala, ban sani ba sarki bai sani ba ne ko yana saunai ya take sanin annahu wulida fina nabiyun, an haifi annabi fa a cikin mu, ba fa laraban da ka sani na da ba ne masu yaƙa junansu da kashe juna, an haifi annabi a cikin mu. Wa hada ummatana ba'da an kunna shiya, ya kuma haɗa kan al'ummar mu da bayan da a rarraba muke. Sannan wa hammalana risalatahu ila nasu ajma'ina, ya ɗora mana risalarsa zuwa ga duniya ga baki ɗaya. To wannan risalar ita ce zan ɗan farfasa ta gida huɗu. Ita wannan risala ta Annabi alaihi wadda ya yaɗa ta a masallaci kuma ɗora sahabbai ridwanullahi alaihim nauyinta, ita ce ta farko addu'awatu, kira, da'awa, wanda ba musulmi ba a kiransa ya zo ya shiga addinin musulunci. Annabi sun yi wannan kiran tun daga su Madina, da ya taho daga Maka ma yana hanya, bayan wanda suke Maka din a hanya ma kafin ya zo Madina yana ta kiran mutane, duk mutane sun mu musulunta, kamar da muka yi darasi na hijira an ga waɗanda suka mu musulunta a hanya. Haka akwai wasu 'yan fashi guda biyu da ake da su muhanani, kuma ya musuluntar da su, ya mai da su sunan su mukurama ne, ababen girmamawa. To ita ce da'awa, ita daga cikin risalarsa akwai wannan alayhi salam. Kuma da'awar biyu ce, akwai kira ga wanda ba musulmi bai zo shiga musulunci, akwai kuma kira ga wanda shi musulmi ne ta fuskar al'amur bil ma'arufi wan nahyu anil munkari. Idan akwai wani abin alheri da baya mutum baya yi, sai a ja hankalinsa yayi. Munkari kuma shine abin da mutum wato yake yi ba shi da kyau, a nusar da shi idena, wanda wannan shine yake sawa al'umma ta tashi ta zama daidai. Domin idan ɓanna ta shiga cikin mutane, ko wani ya fara lalacewa baya yin abin da ya kamata yi na alheri, ko kuma yana zuwa da mummunan abu cikin mutane aka bar shi, to sai zama na kamar lemon tsami ne ko kuma 'ya'yan itace, ka zuba su a cikin kwando, dukkanin su lafiyayyu, in ka bar guda ɗaya ruɓaɓɓe kwana kaɗan zai harbe su duk su lalace. Haka musulunci baya bari bara gurbi ya shiga cikin mutane, a ƙyale shi ba tare da an kwaɓe shi an nusar da shi ba. Saboda haka a cikin da'awa akwai wannan. Annabi alaihi salam yana cewa al'umma kamar mutane ne a cikin jirgin ruwa, wayansu suna jakin bene, waɗansu kuma suna kan benen. Na jakin bene in suna buƙatar ruwa sai sun tako tsani matattakala ɗab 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 su zo kan sararin jirgin, sannan su jefa guga su ɗebo ruwa su koma ƙasa. To ran nan sai na jakin bene suka ce da na sama, mun dame ku da zirga-zirga, muna shiga muna fita, da za ku yi afuwa ku ƙyale mu kuma fasa jirgin ta ƙasa mu dinga ɗiban ruwan da muke buƙata da yafi. Annabi alaihi salam ya ce in suka bar suka fasa jirgin ta ƙasa me zai faru? Ya ce da na sama da na ƙasa gaba ɗaya dilmiyawa za a yi. To duk inda mugun mutum ya fito da wata ɓanna cikin mutane suka ja baki suka yi shiru, to sai halaka al'ummar gabaki ɗaya. To don haka risala ta Annabi alaihi salam akwai wannan tsarkake al'umma ta zauna lafiya, ba fitina ba tashin hankali, Ba wani abu da zai yaɗu na mugun abu. To sai na biyu shine al'ibadatu wa zikiru, ibada da zikiri. Za a koya wa mutum yadda zai tsarki, za a koya mutum yadda zai alola, za a koya mutum yadda zai taimama, za a koya masa yadda zai sallah, yadda zai azumi, yadda zai fidda zakka, yadda zai aikin haji, yadda harkar auratayya za ta kasance. Duk dai abin da yake na ibada ne, to sai an Annabi alaihi wato risalarsa ta shafi wannan, ba a yi bisa jahilci, sai an koya mutum. Sannan ita ibada, in an ce sunanta ibada, to dole sai ta zama tana da abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, sai da imani. Mutum ya yarda Allah ɗaya ne subhanahu wataala, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya yarda akwai tashin alƙiyama. Sannan na biyu sai akwai ikhlasi, wannan abun saboda Allah yi. Sannan na uku sai ya zama akwai mutaba'a, ba gaban kansa yi ba, sai ya bi Annabi alaihi ya koya masa cewa ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Sai kuma zikiri, shi kuma rayuwar gabaki ɗaya so ake zikiri ya mamaye ta. In za ka fita daga gida akwai zikiri da za ka yi: bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. In za ka shigo gida ka gama harkarka, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Idan ka hau abin hawa, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In za ka sauka, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. In balaguro za ka yi zuwa wani gari kana hawa, za ka yi subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al-amali ma tarada, har zuwa ƙarshen addu'ar dai. Sannan kana tafiya, duk garin da ka zo zaka gota, ko in kana cikin tafiyar, duk inda tudu ike zaka yi zikiri, duk inda za a gangara za ka yi tasbihi, duk inda za ka tafi haka za ka ci gaba da yi. Sannan in ka zo wani gari za ka wuce, za ka gota garin, shi ma sai ka yi abu addu'a, ka ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma qalaina wa rabbal ardina wa ma rabbas samawati sab'i wa ma azlanna wa rabbal ardina sab'i wa ma qalaina wa rabbash shayadini wa ma adlanna wa rabbar riyahi wa ma zarani, inni as'aluka khaira hadhihi alqaryati wa khaira ahliha khaira ma fiha. Ina roƙonka alherin wannan alƙarya da zan wuce da alherin mutanen cikin tana neman tsari a gurinka. Ko da gota garin za ka yi ta hanya mota ka wuce. In kuma shiga garin za ka yi, to sai kai wannan addu'a, kuma sai ka roƙi Allah, Allahumma habibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina. Allah ka sanya ƙaunata a cikin zukatan mutan garin gaba ɗaya, da mutumin kirki da na kawai, kowa ya zama yana sona. Ni kuma na roƙe ka karkasa in so kowa garin sai mutumin kirki. To wannan ita ce addu'ar da ake za a shiga gari. Sannan in asuba ta yi, alfijir ya keto, ga a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa da bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Idan kuma alfijir ya keto kan in rana ta faɗi, in mutum zai shiga kasuwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda Annabi alaihi salam ce duk wanda zai shiga kasuwa ya wannan, sai an rubuta masa lada miliyan, sai an kankare masa zunubi miliyan, sai an daga darajar so miliyan. Sannan idan mutum ya ga hadiri ya taso, shi ma ba a sakin jiki, domin ba wani hadiri da ya taɓa tasowa a tarihin duniya da ya bar mutane da rai. Duk hadirin da zai taso, ko nan gaba wani zai taso, zai taso ne da niyyar halaka duniya gaba ɗaya. To sai Allah ya hana shi. Naka Annabi alaihi salam in ya ga hadiri ya taso baya iya zama, zai shiga gida ya fita, ya shiga ya fita. Na ce ba a san da mai izo ba, domin duk al'ummar da Allah ya halaka da hadiri ya halaka su. Sai su dinga murna, sai haza aridun mumdiruna, ai ruwan sama za a yi. Sallah ce bal fi rihun azabun, fi azabun shadid, akwai azaba mai tsanani a ciki ko kuma iska mai tsanani a ciki. Tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha. Haka Annabi sai ke sallama, inna na'uzu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Na neman tsari a gurinka a sharrinta da sharrin abin da yake ciki da sharrin da aka aiko ta. Haka zai ta yi har sai in Allah madaukin sarki sa aka yi ruwan aka kare. Da an fara zub da ruwan kuma, Allahumma ja'alhu sayyibar rahmatin Wala taj'alhu sayyiban niqmatin wa azabin. Allah ka sa zama ruwan rahama, kai zama ruwan rusau, kai zama mai ambaliya, kai zama mai tsawa. To in kuma aka fara jin ana tsawar, sai ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Duk wanda ya faɗi wannan, to dama gidansa 40 bayan da za a yi tsawa ta faɗa, hagun gidansa 40 ma ba za ta faɗa ba, zai masu Allah zai ba su kariya. To yana da cin zikiri wanda ɗan adam yake a kowane irin lokaci, kuma an tafiya mutum yake yi zai yawanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, lokaci lokaci kuma astaghfirullah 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 atubu ilaihi. Ya zama da koyaushe mutum yana cikin zikiri, ya haɗu da namansa da tsokarsa. Wanda an tambaye Annabi alaihi salamu ayyul ibadati afdalu, wace ibada ce tafi, sai ya ce an tamuta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu lokacin da harshen ka yake dan wato dausashe da ambatan Allah. To wannan ita ce fuska ta biyu ta risalar Annabi alaihi salam. Sai fuska ta uku shine at-ta'allumu wa ta'limu, wato koyo da koyarwa. A musulunci ba a kwante ne ilimi, koyaushe zaka koya, kuma an ka koya ka koya wani. Musulunci baya buƙatar ka ta wato a ɗau dogon lokaci baka da ilimi. Abin da ake so, duk abin da ka zo zaka shiga, to kar ka yadda ka shiga sai ka tambayi masana. Da sun gaya maka shi kenan nan ka zama malami, kai kuma sai ka ɗora wani a kai. Kullum a cikin wannan ake, ba jahilci a cikin al'umma. Annabi alaihi salam da cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Duniya ba ta da kima a gurin Ubangiji subhanahu wataala ko daidai da wato fuka-fukin sauro. Duk abin da yake cikin sama haka, sai dai abin da wanda ya togace shine zikirin lahi, zikiri na Ubangiji, sai kuma malami, sai kuma mai koya. Wayannan su an togace su, su suke da kima a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ilimi koyansa da koyarwa wajibi ne akan kowane musulmi. To yana da cikin fuska ta uku. Fuska ta huɗu ita ce al-mu'amalatu wal ishratu. Mu'amala ita ce mulki, yadda mai mulki zai tafi da talakawansa, ya kare rawukansu da mutuncinsu da dukiyarsu da lafiyarsu, kuma al'umma ta zama bunƙasasshiya mai kwarjini wacce take ɗinke guri ɗaya. Sannan sai mu'amala ta tattalin arziki, harkar dukiya, ba tsotse jinin waɗansu, babu kuma almubazzaranci, sannan babu kuma matsolanci, ba kuma ba waɗansu dama su shiga su dinga lalata abin da waɗansu suka samu. Saboda haka ita ce mu'amala. Wannan babi ne mai zaman kansa shi ma. To sai kuma ishra, shine yanda ake zama tsakanin miji da mata, yanda ake zama tsakanin ɗa da uba, yanda ake zama tsakanin ƴan uwan juna, yanda ake zama tsakanin maƙota, yanda aka tsara su. To wayannan guda huɗu su ake kira al-mu'amalatu wal ishratu. To wannan ita ce risala ta Annabi alaihi salam, wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙoƙarin yaɗa ta a wannan majalisi nasa ko masallaci nasa mai albarka. Na haka Annabi alaihi salatu wassalam ya tanadi masallaci, nan ne gurin yaɗa al'amura. Na haka Annabi alaihi salam da majalisi tare da sahabbai ridwanullahi alaihim ya ayyana musu lokatai wanda za su zo su zauna, ya ba su ilimi, ya fahimtar da su. Sannan su kuma sahabbai ridwanullahi alaihim suna da kwaɗayi, wato matsananci wajen zuwa wajen wannan karatun. Sannan kuma a wannan lokacin kuma suna zuwa neman abinci. Mai tafiya kasuwanci yana tafiya, mai tafiya gona yana tafiya, mai sana'a yana tafiya, amma za su je wannan kuma za su zo. Sannan idan su biyu ne suna haɗin gwiwa, to sukan raba, yau wane izo masallaci wajen koyon ilimi, wane kuma ya tafi kasuwa ko ya tafi gona. Gobe kuma shi wannan idawo ya zauna koyon ilimi, wannan kuma ya tafi kasuwa ko ya tafi gona. To haka aka dinga yi. Sai ta kai Annabi alaihi salam fita da yake yaƙi ma a tafi jihadi, Ubangiji sai ce a canja. Din da in an ya fita gaba ɗaya sai ruguntsuma ake a tafi. Sai Allah ce laula nafara min kulli firqatin da'ifatun. Me zai hana a cikin al'ummar a samu wata jama'a la tafaqahu fi dini, su tsaya su koyi sha'anin addini, wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim.
Idan waɗanda suka tafi yaƙin suka dawo, sai su zauna, waɗannan su yi musu bitar abin da aka yi. Saboda haka Annabi alaihi daga nan sai ya zauna a gida, sai a naɗa jagora a ce tafi gurin yaƙi. Saboda Annabi alaihi zai zauna a nan ya ba da ilimi, waɗannan suka dawo kuma sai su samu abin da aka yi din. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam yana fitowa masallacinsa mai alfarma. To in ya fito alaihi salatu wassalamu, a tsare yake fitowa. Akwai gurin da yake zama, yana jingina bayansa mai alfarma jikin katangar gidansa, ko yana kallon gaba, yana kallon yamma alaihi salatu wassalam, yamma yake kallo, daidai inda yanzu ake cewa Babis Salam. To in ya zauna, dama da shi kuma akwai al'amudi wanda ake kiransa wato Uswanatul Ufudi, in baki suka zo ana ake saukar su. Daidai hagu tasa mai alfarma akwai wani al'amudin ana ce da shi Uswanatul Haras, nan ko masu tsaro a nan suke tsayawa. Sai na gabansa kuma can akwai Uswanatul Sarir, idan zai itikafi nan yake zuwa, matansa in za su yi a nan suke zama. Idan zai koya mutane Alkur'ani wajen samar da gwanaye, Annabi alaihi salamu nan yake zama. Amma in ya tashi cikinsa yake zuwa ya zauna, ya jingina bayansa a jikin katangar gidan, ya kuma kalli nan. To idan sahabban ruwanul alim ba su da yawa, to zaman fagaci suke masa alaihi salam. Zaman fagaci shine irin yadda ake wa sarki a fada, ai kuri ɗin nan. To ba su da yawa kenan. Idan kuma suna da yawa, to layi suke daga ɓangaren dama su tafi har zuwa ƙarshen masallacin, daga ɓangaren hagu sai ma su tafiya, sai su bar kamar wata shararriyar hanya, duk wanda ya taho kai tsaye zai iya zuwa inda Annabi alaihi salam yake. To shi kuma zai zauna a haka ne. Suka yi suka yi a yi masa mawanka yaki. To in baƙo izo sai kasa gane shi, sai ce aina Ibnu Abdul Muttalib? To da ya ji an faɗa ka sai ce ha umu, sai gani. To sai ya gane shi alaihi salam. Wani gurin kuma in ya tambaya aina Ibnu Abdul Muttalib, sai ce wanda kaga ya fi kowa fari, fi kowa kyau da nutsuwa. To sai kawai da mutum ya ankar sai ce to wannan shine. To suka dinga yi masa magiya ya haƙuri, a sa masa alama wanda duk kowa ya zo ba sai ya tsaya na tambaya ba. To sannan ya haƙura aka yi masa mawanka alaihi salam. Da ya zo sai ya zauna, duk wanda ya zo sai ya gane shine alaihi salatu wassalam. Sannan in za a shigo, baƙi za su shigo, ba sa bari su shigo masa kai tsaye, sai na Abubakar radiyallahu shine chief protocol na Annabi alaihi salam, sai an fita daga waje ya tsaye da su, ya yi musu jawabi, ya gaya musu wannan yana da daraja da kima, ba a yi masa ɗiban karan mahaukaciya, ba a shiga masa yadda ake so, dinga riƙe su ɗaya bayan ɗaya, ga masa ga yadda za ka zauna, ga yadda za ka fuskance shi, za ka sun gama a fidda su a sa waɗansu. To Annabi alaihi salamu haka yi. To zan haka shi majalisi na Annabi alaihi salatu wassalam majalisi ilimin ne, majalisi ne na ilimi wa hilmin da kuma san hali, wa waƙarin da nutsuwa, wa haya'in da kunya, wa sabarin da haƙuri, wa amanatin da amana. Wannan su ake samu a majalisin Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai ilimi, akwai hilmu, shine Bahaushe ke kiransa san hali. San hali shine a zo a yi abin da za a kular da kai, za a motsa ka, a fusata ka, ka fusata ka faɗi wata kalma mara daɗi ko ka aiwatar da wani aiki. To a yi maka wannan ma ba za ka yi ba, shine hilmu. Annabi sai yana zaune sai mutum ya shigo, ya zo ya kama wuyan mayafin Annabi sai ya makale riƙe, sai da gurin ya shata, kuma ya faɗi baƙaƙen maganganu. Shine Amr bin Dasinna. Da ya zo ya faɗi wannan, sai na Umar da ya firgi, ya fusata, ya zara takobi, mutumin nan ya tashi a guje, jiki na far far far. Annabi alaihi ce ba a haka ai. Shi sai kai masa nasiha cewa ya bari sai lokacin da aka yi alkawari yana bi na bashi yayi, to sai ya zo ya karɓa. Ni kuma sai kai min nasiha can ƙoƙari na biya shi, amma ba wannan matakin da ka ɗauka ba. To kaga hilmu ne, an yi abin da zai fusata shi amma bai fusata ba. Sai Ibnu da Sunna ya ce to daman ni na da ilimi, sufofin annabin ƙarshen zamani ba wanda ban gani ba illa wannan, shi ina sana na zo na yi. An ce duk abin da wawa zai masa baya ƙara masa komai sai haƙuri, to na gani, saboda haka ba na hannunka. To sai yawa Annabi alaihi salatu wassalam mubaya'a. To daga gurin zama Annabi alaihi salatu wasallam hilmin ne, akwai san hali, akwai haƙuri.
Mutum zai zo ya faɗa masa magana gatse-gatse, amma sai ya haƙura. Wani lokacin kuma da yake daga wani garin ya zo, akwai abin da sahabbai ba sa iya tambaya, saboda suna ganin kwarjininsa alaihi kuma suna tare da shi akwai jin nauyi. Amma balaraban ƙauyen ya zo ga dangatsan kawai sai ya tambayarsa. Akwai wata rana da wani balarabe ya shigo ya ce, ya Rasulullah, ashe a aljanna akwai abin da zai cutatar da mutane? Sai Annabi alaihi ya ce a'a. Ya ce ga Qur'ani ya ce wa sidrin mahdud, akwai magariya, magariya ko an san tana da kaya. So da ka ashe aljanna akwai wanda zai soke mu ka ji za mu ɗiba? Sai ce a'a, ita magariya aljanna duk inda wato tushen kaya yake a nan duniya, to a magariya aljanna ita kuma kayan daɗi ne iri 12. Allah dan abu zai ce ba dan wannan balaraban kai mu da ba mu san wannan ba, muna so mu tambaya muna jin tsoro, amma shi da ya zo ga dangatsan kawai sai abinsa kuma aka bashi ansa ta amfani kowa. To wannan majalisin Annabi alaihi salatu wassalamu kenan. Sannan majalisin nasa yana kwaɗaitar da su akan fahimtar addini, su zama sun fahimci addini. Sannan yana kwaɗaitar da su akan su yi tambaya akan abin da ba su sani ba. Sannan yana hana su yin fatawa ba tare da ilimi ba, Annabi alaihi salatu wassalam. To sai ko mu ga yanda malamai suka faɗi yanda shi majalisin nasa yake alaihi salatu wassalam. Sun ce shi majalisin Annabi alaihi salamu na san hali ne da kunya da haƙuri da amana. Abu na farko, la turfa'u fihi al-aswat, ba a ɗaga murya a cikin majalisin Annabi alaihi salam, wanda maƙotansa ma ko da kusa ba a bari su kafa a cikin gidajensu. Idan na Aisha radiyallahu ta ji ana kafa kusa jikin bango, ta ce maza a je a gaya maƙotan nan, maƙotan Annabi ne su alaihi salam, ba a yin wannan. Kunnensa iji wannan ƙarar ko shekara nawa kai kana aiki, Allah sai rushe shi. To ba a ɗaga murya. Sannan la tuzayyinu fihi al-huram, haramun ko wata ɓanna ba a yi mata kwaskwarima a zama gurin zama Annabi alaihi wani ya mata dabaru a yi wani tawili yadda za a gyara wata ɓanna ba a yi. Sannan ya ta'arafu na bai taƙawa, suna taimakon juna, suna jin tausayin juna amma akan tsoron Allah. Sannan yuwaqqiruna al-kabira, suna girmama babba mai shekaru, yarhamuna sagira, suna kuma jin tausayin wanda yake ƙarami. Sannan wayar fiduna zalhaja, duk wanda yake da buƙata ba a barinsa sai an warware masa bukatarsa. Wa yunusuna gariba, idan bako ya zo sai an yi yanda ba zai ji kewa bai samu kwanciyar hankali kamar a cikin mutanensa yake. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu a wannan guri nasa laisa layyinil janibi, mai wato taushin hali ne, laisa bi fazzin wala galizin, ba mai kaushin hali ba ne, ba mai saurin fushi ba ne, wala sahabin, Annabi alaihi ba mai gamtsi ba ne. Wannan na zo da tsohuwar Hausa, gamtsi shine mutum ya dinga ɗaga murya yana magana kaza kaza, baya wannan alaihi salatu wassalam. Wala fahashin, ba mai fatsar baki ba ne, wala attabin, ba mai zargi ba ne, wala maddahin, ko ba mai yaban mutane ba ne. Amma abin da baya so baya sha'awa sai ya kau da kansa kurin. Sannan ma baya, sannan akan kansa ya rabu da abu uku: riya da yawan magana da kuma abin da ba shi da amfani. Sauran mutane in ya zo ya zauna ya bar su da abu uku, baya musu shi. La ya zumma ahadan, baya zargin kowa, wala yu'ayyiruhu, kuma baya aibata kowa, wala yadlubu awratahu, ko ba neman al'aurar kowa, ya samu wata lam'a ta mutum babu. Sannan wala ya takallamu illa fi ma yarju sawabahu, baya magana sai akan abin da in ya san in ya furta kalma zai samu lada gurin Allah subhanahu wata'ala. Idza takallama adraka julasa'u, in ya fara magana duk wanda suke zauna gurin kowa zai haka sun kui da kansa, ka annama ala ru'usihim dair, kai ka ce tsuntsu ne a kansu ya sauka kamar kututturen dabino in yi magana su. Amma abin da yasa suke haka, saboda sun san Ubangiji ya hana daga murya a gaban sa alaihi ya hana a faɗi ra'ayi kafin shi, kuma sun tabbatar duk abin da ya zo daga gurinsa tun daga nan gaban sa alaihi har abin da ya tafi Sidratul Muntaha a jere yake kamar sarka, ba wani makalukin da yake wannan sai shi. Saboda da ya zo wannan girman suke gani, da ya fara faɗa magana su yi tsit. Hadisuhum hadisu awwalihim, ai wa idza sakata takallamu, In ya shiru to kuma sai su ma suna da magana sai su yi. Amma la tanaza'una inda hul hadisa, ba sa rigirge wajen magana ko harambe. Wane ya fara magana, wane yana da wani abu, shi ma ya daga hannu ya ce zai magana. Wannan yana bai gama ba, wanne ba sa yi. Hadisuhum hadisu awwalihim, zancen su zancen wanda ya fara ne. Duk wanda ya fara magana, sabai ruwan daga gaba ɗaya za su yi shiru kaf masallacin, ko me wani yake da shi ba zai magana ba sai ya gama kaf ya gyatse, ya ce da Annabi alaihi babu sauran abin da zan ce. To sannan wani kuma ya ce Rasulullah ina da kaza. Wanda wannan akwai buƙatar mu koyi irin wannan wurin zama, musamman na ilimi. A wai gari idan mutum ɗaya fara magana ko kowace irin buƙata mutum ke da ita, ya haƙura sai wannan yayi ya gyatse, girman mutane da kuma tarbiyya. In ya gama wani shi kuma sai izo ya ma a dinga rigingimu, wannan yana sai magana, wannan sai magana, ba gurin karatu ba ne. To haka sahabbai suke ruwan alaihim. Sannan Annabi alaihi salamu yadhaku bimma yadhakuna anhu, yana yin dariya amma murmushi idan ya ga sun yi abin da za su yi dariya yana musu. Sannan abin da yake burge su shi ma sai ya nuna alaihi ya burge shi. Sannan bako in ya zo yana haƙuri da wautarsa ta furci da zai yi. Sannan yana cewa da su, idan kuka ga ma'abocin wata buƙata, to ku ƙoƙari ku ga cewa duk abin da yake da shi na buƙatar nan ku yi masa. Sannan Annabi alaihi baya buƙatar yabo, baya son wani, ba sai ka wani abin nan ɗinsa ba, ka zo kana kambame kambame. Amma dan mawaƙa yana da su alaihi da suke zuwa su yi masa waƙoƙi daban-daban daban-daban daban, wannan ane. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora sahabbai ruwan lala kan taimako, wato da ba da gudunmawa. Da lokacin da aka wani da wata buƙata, to ya nuna sadda su lallai ku yi ƙoƙari ku yi, kar ku bar shi a cikin wannan. To wannan yana daga cikin yanda Annabi alaihi ya zauna a Madina da yanda ya koyar da su. Sai dai kawai abin da zan ɗan takaita a nan a kai shine akwai malami ya littafi sunansa Majalisuna ila Aina, majalisanmu na wannan zamanin ina za su kai mu ne. Mafi yawan majalisai da ake na karatu, maimakon ilimi su koyi da Annabi alaihi irin wannan, sai zama majalisai ne na yi da mutane, majalisai ne na aibata mutane. Almajiran makaranta ko masu tambaya sai su murɗo tambaya wadda idan aka ba da ansa za ta zama gugar zana ga wani, ko ta zama aibata wani, ko kunyata wani. To majalisi na ilimi wajibi ne mai koyi da Annabi alaihi salatu wasallam da sahabban sarwanullahi alaihim. A nan al'umma za ta ƙaru, a nan al'umma za ta mai nutsuwa, a nan al'umma za ta ci riba da duniya, duniya ba za ta ci riba da ita ba. Amma matakan da ake ɗauka yanzu yakan zama an bar jaki ne ana dukan taiki. Ga abin da al'umma take da buƙata, tana da tsananin buƙatar su ko masu ilimi sun rabu da al'umma a nan, sun shiga wani abu nasu na daban suna yi, kuma tare da cewa gobe alƙiyama Allah zai tambaye su akan wannan wakilcin da suka yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu. Haka ake so a yi ko ba haka ake so a yi ba? Saboda haka wannan majalisi na Annabi alaihi salatu wassalamu shine abun koyi dangane da dukkan wani mai ilimi da dukkanin almajirai na makaranta. Ya kamata cewa irin yadda Annabi alaihi ya zauna da sahabban sarwanullahi alaihim, da yadda suke kwaɗayi akan wannan wajen fahimtar addini da yin tambaya akan wanda ba sani ba, da kuma gudun da kuma gujewa ba da fatawa babu ilimi, to wajibi ne mu ɗauki irin wannan, ko ba a yaɗa jita-jita a gurin zaman Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.